Warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu a kusa da nesa a faɗin duniya gaba ɗaya da kuma Najeriya da kuma jihar Gombe specifically. Ga mu yau a ɗaya daga cikin correctional centers da muke da su a Najeriya, a jihar Gombe, a garin Cham, a Balanga Local Government. Muna correctional center na garin Cham a Gombe State, a ƙarƙashin karɓan baƙuncinmu na MX Enoch Sabo, mai wannan gida kenan, gashi a gefen dama na. Mun zo, ya karɓe mu hannu bibbiyu, kuma ya girmama mu, ya ba mu dama mun gaisa da ma'aikatansa, kuma mun shiga ciki mun ga inmates 'yan uwanmu da suke cikin sarƙa a gidan, mun gaisa da su. Babban makasudin zuwan mu, kamar yadda duk shekara muna zuwa daga Kumo a Akko Local Government, Gombe State, daga Center for Islamic Development, Masjid Al-Ansar. Yau kusan shekara 24 muna a wannan zirga-zirga da yawo. Insha Allah, Allah ƙara mana lafiya da imani. To, an karɓe mu hannu biyu a wannan guri. To kuma daman babban manufarmu shine waɗannan mutane suke ɗaure a wannan gida, mu zo mu gaishe su, mu ba su irin gudunmuwar da za mu iya ba su, da taimako da za mu iya taimaka musu, da ɗan abin da za mu iya yi. Sannan ma'aikata su abokanan aikinmu ne, abinda ma'aikatan nan suke mu ma shi muke yi, na ƙoƙarin kwantar da hankalin inmate da ba su haƙuri da kuma yi musu nasiha su gyara halinsu. Dama irin wannan gidaje sunansu correction centers, gidaje ne na gyaran hali. Kuma gaskiya ana samun canji. An kai daɗe, duk shekaru muna samun mutane cikin yaranku da suka gama, sai su neme mu a inda muke, su ce, "Malam, mu ne ka je mana correctional center, gidan gyaran hali na gari kaza. Gashi nan mun fito mun gama, kuma yau mun samu sana'a, mun zama mutanen kirki." To kaga wannan is a congratulation to you cewa you are trying your best, kuma kun yi ƙoƙari kuna ta yi. Allah ya sa gwamnati ci gaba da taimakawa. Abinda muka kawo musu a nan shine muna kawo musu sabulu na wanka, omo na wanki, garin kwaki, magi, shuga, dibino saboda azumi, da kuma kayan sawa daidai gwargwado ga waɗanda suke da buƙata, da kuma kayan sana'a kamar irin keken ɗinki haka da sauransu. Saboda irin waɗannan gidaje, ko da an ba su taimakon sabulu da omo da wani abu, to ya kamata a ƙarfafe su wajen sama musu kayan sana'a. Ina faɗa ne wannan saboda gaskiya gwamnati ƙoƙarin da take yi na gina a acquisitions ake cewa centers ko wurare na koyon sana'a. Muna kira ga gwamnatoci daga federal government zuwa state government and local government, idan suna da iko, a mai da hankali akan gina irin wannan gidaje a gidajen correction centers, gidaje na gyaran hali. Yanzu yaro ɗaya a nan za ga an ware mai shekara 8, zai ci sarƙa ta shekara 8, wani 7, wani 10, wani 6. To idan da gwamnati za ta zo tana gina irin waɗannan gidaje na koyon sana'a, kekunan ɗinki plenty, computers da yawa, da kayan walda, kayan yin kujeru, kayan saƙa, kayan kaza, da sana'o'i, tukunya, abubuwa da yawa da ɗan adam zai iya yi. To da gwamnati kuɗaɗen da take kashewa a waje, waɗannan tun da laifi suka yi, rashin kuɗi da talauci ya sa suka zo suka yi sata aka kawo su. To tun da correctional center ne, is part of correcting their habits da halinsu, shine a koya musu sana'a. Haka muna kira ga gwamnatoci su rinka gina gidajen koyon sana'a nan a irin correctional centers ɗin nan. Wallahi suna da buƙata. In ma ba mu ce sun fi cancanta a gina musu ba, saboda me? Saboda su waɗannan ai laifi suka yi aka kawo su saboda yanayin rayuwa, ba su da sana'a. Yawanci yara ne matasa, samari, shekara 18 isama, za ga ba aikin yi. Amma yaro ya zo aka koya mai ya zama tela, ya zama injiniya, Ya zama mai kaza, ya iya kwamfuta, ya iya programming, ya iya kaza, gashi nan cikin sauƙi duka gwamnati za ta iya wannan. So da Allah muna kira ga hukumomi a taimaka musu. Yawancinsu za ga kamar ko ruwan sha ma ba su da shi wadatacce. To sai in gwamnati bata iya yi ba, masu kuɗin mu su zo su yi. 'Yan siyasa da kuke da hali, masu watsa kuɗi a titi, wanda ku zo ku watsa kuɗaɗen ku a irin nan gidajen, ya fi muku albarka. Za ka wani lokacin babu keken ɗinki, babu kaza, babu kaza, babu kaza, babu babu yayi yawa. So muna kira ga waɗanda suke da hali su ma su duba yanayi irin na waɗannan mutane suna taimaka musu. Kuma mu a shirye muke a matsayinmu na ƙungiyoyi na addini da muke wa'azi, muke karantarwa, wallahi iya abin da muka samu na taimako za mu kawo muku. Kuma muna goyon bayan a taimaka waɗannan samari matasa su koyi sana'a don mu samu kwanciyar hankali, mu samu bacci mai kyau a gidajenmu. Don haka mun gode ƙwarai da gaske da hukumar wannan gidan gyaran hali na Cham a jihar Gombe da kuma sauran ma'aikatan ku, ga duk muna tare da ku. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba ku lada. Kuma insha Allah ta'ala za mu yi iya ƙoƙarin mu da abin da aka nema na mu taimaka iya gwargwadon halin mu, to za mu iya ba da taimako, za mu bayar. Kuma muna kira ga wanda suke da hali, tun daga wurin nan an faɗa ga shi a fili kowa yana gani, za a iya zuwa kawo ziyara a taimaki gwamnati ita kanta, saboda nauye-nauye sun yawa. A zo a sa hannu, a sa hannun jari a taimaka. Allah ya albarka. Zan ba da abin magana ga shi mai gidan, wanda shi ne ya ba mu masaukin baki, ya ba mu dama muka shiga wannan gida. Allah ya saka masa alkhairi. Ranka daɗe, bismillah.
Da fari dai a godiya ga Allah, domin dukkan shiri da mutum ya yi Allah ne ke tabbatar da shi. A Alshek da kai da jama'arka, muna farin cikin zuwanku wannan correctional center na Cham. A gaskiya mukan yi farin ciki yayin da muka ga mutane daga waje sun tuna da cewa akwai waɗansu wanda suke kulle a nan gurin, domin nan kamar unguwa ne a can. To amma ba safai akan san da wannan unguwan ba, sai wanda yake da zuciya na tausayi da kuma zuciya na taimako. To su ne sukan tuna da mu a irin lokaci kamar haka, sukan kawo mana ziyara. Muna ce mun gode, Allah ya saka. Kamar yadda kuka zo, ba ku zo hannu wofi ba, an tafo mana da kayayyaki iri-iri wanda za su taimaka mana. Nan gida ne na buƙata, domin buƙatar ɗan adam sai dai Allah. To a kullu yomi kamar kaya da aka kawo, wani ma za ka ga ya fita bai da kaya mai kyau a jikinsa da zai sa ya fita ya tafi gari da shi. To a garin haka kuma ma sai ka ga an gan shi a hanya, a ga kamar mahaukaci ne, a ba yarda da shi ba, yaya a sake kamo shi a dawo da shi. To kaga kaman wayannan kaya da kuka kawo, yawanci mukan yi amfani da shi yayin da mutum zai bar nan, sai mu ba shi wannan kaya. Domin ka zo za ka yi shekara kaza ba wanda ya kawo ma kaya, ba wanda ya yi ma komi, to kayan da ka zo da shi ma zai mutu. To kaga in ka tashi fita kuma ba inda aka ce ga kaya. Da akan kawo mana uniform, to yanzu ka san gwamnati abubuwa sun mata yawa, yanzu kayayyakin uniform din ma da sauƙi. To gaskiya muna ce mun gode. Ga kuma keken ɗinki wanda dama shi ma muna cikin buƙatansa sosai. Ko da kayan siya yage ba da za a yi, ko ba za mu ɗebi kaya mu ce mun shigar da shi gari mu ce mun je kai ɗinki ba. To gaskiya wannan zai taimaka mana sosai a wannan gida. Muna ce mun gode, Allah ya saka da dukkan sauran kayayyaki kai.